Siku njema ya Kiswahili. Kun gane abin da na faɗa kuwa? Amma ya kamata ku sani, domin yau ne ranar harshen Kiswahili. Kiswahili shine yaren da ya fi shahara a nahiyar Afirka, da sama da mutum miliyan 200 ke magana da shi a cikin waɗannan ƙasashe. Oman da Yemen su ma ba a bar su a baya ba. Kiswahili ya zama gada tsakanin ƙasashen Afirka da ƙasashen Larabawa. Domin nuna muhimmancin wannan yaren Bantu, an ayyana ranar 7 ga watan Yuli a matsayin ranar harshen Kiswahili.
For UNESCO to choose
A gare mu wannan muhimmiyar dama ce. Mun san cewa Kiswahili na bunƙasa, kuma zaɓen ranar 7 ga watan Yuli da UNESCO ta yi domin bikin raya Kiswahili na sa a girmama ta kuma a yaba wa al'adunta da ke zama ginshiƙin haɗin kai a yankin gabashin Afirka.
Of uniting the East African region.
A shekarar 2022 ne Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta ayyana Kiswahili a matsayin guda daga cikin harsunan da ta zaɓa a hukumance. Sai dai yunƙurin sanya shi a matsayin harshen gama gari a faɗin nahiyar Afirka ya gamu da ƙalubale.
Da yake rukunin yaren Lingua Franca ne, ya gamu da cikas saboda ba mu da 'yan Afirka da suka yi tarayya wajen gudunmawar shi a matsayin harshe, haka zalika a matsayin gwamnatoci baya fifita shi a yankin Afirka.
Ko da baka taɓa sanin kalma guda a Kiswahili ba, na tabbata ka taɓa jin Hakuna Matata. Wannan salon magana ne da ke nufin babu matsala. Wannan jimlar ta sami karɓuwa a duniya saboda saka ta da aka yi a cikin wani fim mai suna The Lion King. A nan DW mun fara watsa shirye-shiryen Kiswahili tun a shekarar 1963, kuma muna alfahari da abubuwan da muka cimma tun daga wannan lokaci. Wai shin kuna shawar koyon wannan yare? To ga wasu kalmomi da za su taimaka muku.
Kiswahili lugha tamu, jifunze Kiswahili.
Utambulisho wake ni wa kipekee, utajiri wake hauna kifani. Kiswahili tukienzi, tukithamini lugha yetu.